Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Daren Aurena kashi na 21.
Ɓangaren Salis da Nihal. Salis da Nihal wata iriyar sabuwar soyayya suke nuna wa junansu kamar sa haɗiye juna. Kullum suna manne da juna kamar cingam. Zuwa aiki ne kawai yake raba ta da shi. Nan ma idan zai tafi ta dinga yi masa kuka kenan ya tafi da ita. Yau ma hakan take, ya yi shirinsa tsab na zuwa aiki. Nihal ita ma ta shirya ta saka hijab har ƙasa. Tana rataye da jakarta a kafaɗarta, suna tafiya suna yin hirarsu ta masoya. Har suka iso gurin motar Salis, Nihal ta yi saurin shigewa gaban motar ta rufe. Salis ya saki murmushi don kuwa ya fahimci kwana biyun nan wata iriyar sabuwar shagwaba Nihal ɗin take ji. Buɗe motar ya ya zura kansa yana kallonta, ita kuma sai turo baki take, idanuwanta sun cicciko da ƙwalla. Za ta yi kuka ta ce, "Yau ma ba za ka je da ni ba ko?" Ta yi maganar hawaye na gangarowa daga idanunta. Hannuwansa ya sa ya goge mata hawayen fuskarta. Ya ce, "I'm sorry baby na, na sa ki kuka. Kin san ina son ki da yawa, ba na son kowane banza ya dinga kalle min fuskar kyakkyawar matata. Ina matuƙar kishin ki sosai. Kin ga ma'aikatar mu gaba ɗaya maza ne, babu mata, wannan shine dalilin." Nihal ta ce, "To naji, zan zauna a mota." Salis ya shiga motar don kuwa ya san dama idan Nihal ta yi irin wannan rigimar sai ya yi da gaske yake shawo kanta. "Ta ya zan bar gimbiyata a cikin mota, ni kuma na tafi ofis? Kina tunanin zan iya barin ki a cikin mota? Wallahi Nafisa, ba zan taɓa tafiya na barki a mota ko da na minti ɗaya ba ne, balle kuma na awanni." Murmushi Nihal ta yi jin ya faɗi sunanta na gaskiya, don bata taɓa jin ya faɗa ba sai yau. Irin yadda ya faɗi sunan nata cikin wani irin salo ya yi matuƙar saka ta nishaɗi, kuma ta ji tana matuƙar ƙaunar sunan nata. "To amma ni ina jin tsoron in zauna ne kaɗai a gidan nan." Murmushi ya ce, "To sai na kai ki gidan mama, idan na dawo sai na biya na ɗauke ki." "Yau wato shi kenan." Fita Salis ya koma mazaunin direba ya ja mota ya nufi gidan mahaifiyarsa. Suna isa suka fita a tare suka shiga gidan. Mama ta yi matuƙar farin cikin ganin su tare, nan suka gaishe ta, sannan Salis ya tashi ya fita don ya yi latti, ya shiga motarsa ya ja ya nufi ma'aikatarsu. Ɓangaren Hajiya Asiya kwance take a gadon asibiti. Alhaji Mukutar wanda suke tare da shi a ƙungiyar matsafa yana zaune a kan kujerar ya zabga tagumi yana kallonta. Alhaji Mukutar jiya ya makara bai je gidan da wuri ba, har bayan da Abba da Anti Murja suka tafi sannan ya iso gidan. Yana shiga ya tarar da Asiya kwance male-male cikin jini. Bai tsaya yin wani tunani ba, shine ya ɗauke ta ya saka ta a mota ya kawo ta asibiti. Wani irin sonta ne yake ji yana ratsa masa cikin jini. Daman ya daɗe yana son ya nuna mata yana tsananin sonta, amma ya rasa yadda zai ya sanar da ita. Amma abin da ya shige masa duhu shine mai ya faru da gidan tsafin nasu. Ko dai wani ne ya yi musu leƙen asiri, ya yi musu shunan 'yan sanda. Amma ba shi da mai ba su amsa, don haka ya watsar da tambayoyi ya shiga yin tunani akan soyayyar da za su yi da Hajiya Asiya da zarar ta amince masa. Shi kuma a shirye yake da yi komai saboda ita. Haka dai har wajen ƙarfe 5 babu alamar Hajiya Asiya za ta farfaɗo. Ko da yake daman likitan ya ce masa za ta jima sosai kafin ta farfaɗo, don kuwa ba ƙaramin duka aka yi mata ba. Don da ba a kawo ta asibiti da wuri ba za ta iya rasa ranta. Alhaji Mukutar ya tashi ya fita domin ya samar wa kansa abin da zai saka a bakinsa. Wani babban shago ya shiga, ya yi musu siyayya kusan leda 5 manya-manya ledoji ne kuma gaba ɗaya kayan ciye-ciye ne. Ya dawo ɗakin da aka kwantar da Hajiya Asiya ya zauna yana jiran farfaɗowarta. Tafiya suke suna hirarsu ta ƙawaye suna dariya har suka iso gurin da suke zama. Kowaccensu ta samu guri ta zauna. Hafsa ta kalli Khadijatullahi ta ce, "Amaryar Yaya Aliyu, ina gaisuwa." Hararta Khadijatullahi ta yi kawai ba tare da ta ce komai ba. Sai jijjiga amfan da take yi, Amatullahi ta ce, "Lalle kuwa dai gwanda ke ma ki faɗa mata ta gyara halinta. Don kuwa duk wanda ya ce yana son ka ai ya gama maka komai." Wannan haka yake besti, tabbas Yaya Aliyu yana matuƙar son Khadijatullahi, amma ita ta tsaya masa shakara. Dariya Amatullahi ta ce, "Ai kuwa gwanda ta daina, don Aliyu ɗaya ne tamkar da dubu. Ba irinsa ake yi wa yanga ba." Tabbas Hafsa ta yi magana tana kallon Khadijatullahi.
Khadijatullahi ta ce, "Bestie, wai ba na ce miki shi kenan ba?" Ta yi maganar cikin muryar kuka, idanuwanta akan Amatullahi. Kallanta Amatullahi ta yi ta ce, "Oh, ni yau na ga abin da ya fi ƙarfina. Ce miki na yi ki kuka?" Khadijatullahi ta goge hawaye da suka zubo mata tare da sauke ajiyar zuciya. Hafsa ta dafa ta tana cewa, "Bestie, wallahi yaya Aliyu ba halin su ɗaya da wannan ɗan iskan ba. Ke ma iya zaman da kuka yi da shi ya kamata ki fahimci hakan." Khadijatullahi ta kalli Hafsa ta ce, "To shi kenan bestie." A nan aka koma aji suka tashi suka nufi ajin nasu. Ɓangaren Talatu, lokacin da aka sanar da ita cewa Salis da Nihal sun koma gidansu kuma sun ci gaba da yin rayuwarsu ta ma'aurata, faɗuwa ta yi ta suma har sai da aka kai ta asibiti. Haka ta yi ta zage-zage a asibitin nan da aka tura su asibitin mahaukata saboda irin yadda take dukan duk wanda ya matso kusa da ita, domin a cewar su Talatu tana da matsala a kwakwalwarta. Ɓangaren Aliyu, da wuri ya dawo daga ofis saboda ya ɗauko su Khadijatullahi. Ko gida bai je ba ya wuce gurin da Shahida take yin aiki, ya kira ta a waya ta ce masa yanzu za ta fito ya jira ta, ta gama komai. Ko minti ɗaya ba ta yi ba sai ga Shahida ta fito gaban motar ta buɗe ta shiga. Aliyu ya ja motar ya wuce makarantar su Khadijatullahi. Ai kuwa ya yi sa'a yana isa makarantar ana tashin su Khadijatullahi. Fitowa suka yi daga motar suka jingina a jikin motar. Khadijatullahi wacce tun fitowarta ta ga shigowar motar Aliyu gaban ta yi muguwar faɗuwa. Haka kawai take jin wani irin abu a cikin zuciyarta. Amatullahi da Hafsa kuwa ba su gansu ba sai da suka zo dab da su sannan Amatullahi ta gansu. Murmushi ta yi tare da kallon Khadijatullahi. "Bestie, ga mijinki ya zo ɗaukan mu." Kallonta Khadijatullahi ta yi ta ce, "Yaya Aliyu, ai na gan shi tun da muka fito." Ta yi magana cikin wani irin yanayi da ba ta son ran bestin nata ya ɓaci. Ƙarasawa gurin da suke tsaye suka yi, Hafsa ta rungume Shahida tana cewa, "Oyoyo sista, ina sista Nafisa?" Shahida ta yi murmushi ta ce, "Nihal tana can gidanta. Ta koma yau satinta 3 kenan da komawa." Hafsa ta ce, "Allah sarki, zan kira ta kuwa." Sai kuma ta kalli Aliyu ta ce, "Ya Aliyu, ina yi ne?" Murmushi yayi sannan ya ce, "Lafiya alhamdulillah, ya karatu?" "Mun gode Allah," Hafsa ta faɗa tana kallon motar yaya Safwan wacce ta kunno cikin makarantar. Ya yi fakin sannan ya fito ya nufo gurin da su Hafsa suke don ya gansu shigowarsa. Hannu ya miƙa wa Aliyu suka yi musabaha. Hafsa ta ce, "Yaya Safwan, wannan shine yaya Aliyu da nake baka labarin cewar shi zai auri Bestina Khadijatullahi." Murmushi Safwan ya ce, "Ai na san shi, Aliyu Mansur Jikamshi." Aliyu ya ce, "Wato Hafsi har kin bashi wannan labarin kenan." Ya yi maganar cike da jin daɗin maganar Hafsa sannan ya ɗora da cewa, "Ai mun san juna ni da Safwan sosai." Hafsa ta ce, "Au, to ai shi kenan ma." Aka suka yi ɗan hira da bata wuce minti 2 ba, Hafsa ta yi musu sallama suka jera ita da Safwan suka shiga mota. Hafsa tana ɗaga wa su Khadijatullahi hannu har suka fita daga makarantar. Aliyu ya buɗe wa Khadijatullahi gaban motar ta shiga, don su Shahida tunda motar su Hafsa ta fita daga makarantar suka buɗe bayan motar suka shiga. Suka bar Khadijatullahi a tsaye ita da Aliyu, shi ma zagayawa ya zauna mazaunin direba ya ja motar suka nufi gida. Aliyu yana tuƙi yana satar kallon Khadijatullahi, ita kuwa tana lura da shi don tana kallonsa ta gefen idonta, amma ta nuna kamar bata san abin da yake yi ba. Suna isa gidan Aliyu ya yi fakin sannan ya fito daga cikin motar cikin takunsa na isa da takama ya zagayo ya buɗe Khadijatullahi motar ta fito. Su Shahida ma suka fito suka shige cikin gidan. Aliyu ya kalli Khadijatullahi ya ce, "My heartbeat, idan kin shiga gidan kin huta ki zo falon baki, ina son ganin ki ke da yarona." "To yaya Aliyu." Ta yi maganar a sanye tare da nufar hanyar shiga gidan. Shi ma ya bi bayanta zuciyarsa cike da farin ciki. Ta wuce zuwa falo, shi kuma Aliyu ya shige ɗakinsa. Wajen ƙarfe 8 na dare sai ga Khadijatullahi ta nufi falon baki tana rungume da Affan a kirjinta. Ta shiga falon bakinta ɗauke da sallama. Ido biyu ta yi da Aliyu yana zaune yana kallon BBC Hausa. Ya amsa mata sallamar cikin muryarsa mai jan hankalin mutane da kuma ruɗa 'yan mata. Khadijatullahi ta shiga ta zauna akan kujera tare da kwantar da Affan wanda yake shan baccinsa hankalinsa kwance. Aliyu ya tashi daga gurin da yake ya koma kujerar da Khadijatullahi take zaune. Ya zauna da yake kujerar ta zama mutum uku ce. Affan ya ɗauka tare da sumbatarsa a kuncinsa, kallon Khadijatullahi ya ce, "My wife to be, ya gajiya?" "Ba gajiya," ta ce a takaici. "Khadijatullahi, wallahi ina son ki sosai, don Allah ki karɓi soyayyata. Na yi miki alƙawarin ba zan taɓa bari ki tozarta ba, kuma ba zan miki irin abin da yaya Jabir ya yi miki ba, saboda ni da shi ba halin mu ɗaya ba.
Za ki iya gwada ni ta kowace hanya domin ki tabbatar da abin da nake faɗa miki. Ya Ali, ina tsoro kada. Sai ta fashe da kuka mai cin rai, hankalin Aliyu ya tashi. Final choice, me ya faru? Dan Allah ki daina kukan nan haka. Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya ta ce, Yaya Aliyu, ka yi min alkawarin ba za ka taɓa cutar da ni ba, kuma idan mun yi aure za ka riƙe ni da amana. Murmushi ya ce, in dai wannan ne matsalar ki matata, kada ki damu, kuma na yi miki alkawarin ba zan taɓa cutar da ke ba. To na amince da soyayyar ka Yaya Aliyu. Da gaske baby na? Khadijatullahi ta gyaɗa masa kai alamar e. A nan fa Aliyu ya shiga zuba mata kalaman soyayya sai wajen ƙarfe 8:45 sannan Aliyu ya raka ta har bakin ƙofar falo. Ya miƙa mata afan sannan suka yi sallama ya koma ɗakinsa. Ita kuma ta shige falon kai tsaye bedroom ta nufa ta kwanta. Bacci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Tima da Jabir zaune suke akan kujera suna kallon So Kaddarar Zuciya a Arewa 24. Jabir ya janyo Tima jikinsa yana shafa ta, yana sumbatar kuncinta, yana sumbatar kuncinta. Kallonsa Tima ta yi tare da cewa, don Allah darling, ka bari mu gama yin kallon nan, sai mu yi abin da ya dace. A darling, yanzu nake so, please ki tafi mu kwanta. Ya salam darling, dan Allah. Toshe bakin ta yi sannan ya ɗauke ta cak ya kai ta kan gado. Kayan jikinta ya shiga ƙoƙarin cire mata. Tima ta saka kuka tana cewa, darling, wai me yasa baka son farin ciki na? Kawai kai burinka ka samu abinka daga gare ni. Jabir wanda yake ƙoƙarin zame mata riga jin abin da Tima take faɗa yasa ya tashi daga kanta. Kayansa ya mayar jikinsa ya fita daga ɗakin a fusace. Tima ta saka kuka, ita ma ta mayar da kayanta ta bi bayansa da sauri. Amma bata ga ko da ƙiyar Jabir ba baranta nashi. Durƙushewa ta yi a ƙasa tana kuka, ji ta yi an ɗago ta da sauri ta juya tare da tashi tsaye ta ci gaba da yin kukan. Anti Murja ta kalle ta sosai sannan ta ce, Fatima, me ya faru kike kuka? Ba komai mommy. Tima ta yi maganar cikin shashshekar kuka. Ba za ki iya faɗa min damuwarki ba Fatima? Kukan Tima ya tsananta ta ce, darling ne. Ta yi maganar tana goge hawayen fuskarta. Anti Murja ta ce, ko ma mai yi miki bai kamata a ce kin zo kina yin kuka ba. Ya kamata ki zauna ki nutsu ki kira sa sai ku tattauna akan matsalarku. Ta haka ne za ku fuskanci juna. Tima ta yi murmushi ta ce, na gode mommy, zan yi amfani da shawararki insha Allah. Daga nan kowannensu ya koma ɗakinsa. Tima ta ɗauki wayarta ta shiga kiran layin Jabir, amma a kashe wayarsa take. Don haka ta zauna ta ci gaba da yin kallonta, amma zuciyarta tana gurin Jabir. Ɓangaren Safina ta fito da gudu daga ɗakinta tana murmushi suka haɗa ido da Safwan ta matso kusa da shi za ta rungume shi. Ya yi saurin ture ta yana cewa, karki matso kusa da ni. Ya yi maganar fuskarsa a ɗaure. Safina ta ce, ruhina ka yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba. Amma don Allah kar ka hukunta ni ta wannan hanyar, ka yi min duk abin da ya dace da ni, ka ji ruhina? Kallon ta yi kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ce, akwai sharaɗi guda uku da zan faɗa miki. Idan har kin amince da su to shi kenan komai zai wuce. Safina ta ce, waɗanne sharaɗai ne? Zama Safuwa ne ita kuma ta tsaya tana son jin wani sharaɗai ne wannan. Sharaɗi na farko shine kar ki sake yin kishi akan Hafsa, ina son ki ɗauke ta tamkar Zahara ƙanwarki wacce kuka fito ciki ɗaya. Sharaɗi na biyu kuma kar ki sake yin min zancen yaushe Khalid zai dawo, saboda ni na san gurin da na kai shi babu abin da za a yi masa na ƙuntatawa. Sharaɗi na uku kuma kar ki sake yi min maganar Hafsa idan muna tare da ki. Idan kin yarda da su za ki iya zuwa. Safwan ya yi maganar tare da buɗe hannayensa alamar Safina ta zo jikinsa. Hawaye ne suka shiga gangaro mata a hankali ta fara tafiya kamar mai sanda. Ta faɗa jikinsa tare da rushewa da wani irin kuka. Tana tsananin jin kewar yaronta amma kuma an yi mata katangar ƙarfe da shi. Tana ji tana gani ba ta da damar da za ta tambayi yaronta sai ya zama laifi. Na amince da sharaɗanka ruhina, amma don Allah ka kawo min yarona ko da sau ɗaya ne na gan shi. Idan na gan shi ba zan sake cewa ka kawo min shi ba. Na yi maka alƙawari. Tausayinta ya kama shi amma ya zama dole ya yi haka domin ya ƙara saka son Hafsa a cikin zuciyar Safina. To shi kenan zan kawo miki shi gobe insha Allah. To na gode, Safina ta faɗa cikin rawar murya. Daga nan suka ɗora soyayyarsu daga inda suka tsaya. Ɓangaren Hajiya Asiya da Alhaji Muktar, sai da Hajiya Asiya ta kwana biyu sannan ta farfaɗo wajen ƙarfe 8 na safe. Alhaji Muktar yana zaune kusa da ita ya zuba mata ido yana kallonta.
Cike da so da ƙaunarta, a hankali ta fara buɗe idanuwanta ta zuba su a saman ɗakin. Abubuwan da suka faru suka shiga faɗo mata, hawaye na zuba daga idanuwanta. Yanzu shi kenan ta san gurin waɗannan wahalallun iyayen nata za ta koma ta ci gaba da shan wahala. Alhaji Mukutar ya saki murmushi tare da kiran sunanta. Asiya. A hankali ta juya ta kalli mai kiran nata. Ganin Alhaji Mukutar ya yi matuƙar bata mamaki tare da jefo masa tambayoyi. Ina ne nan? Me na zo yi nan? Wa ya kawo ni? Ina yarana? Ina abban Jabir? Murmushi ya yi mai cin rai jin ta ambaci sunan mijinta, amma ya danne ya fara bata amsoshinta. Kina asibiti ne. Na je gidan tsafi ne na tarar da ke kwance cikin jini, shine na ɗauko ki na kawo ki. Kuma tunda na kawo ki babu wanda ya zo gurinki, amma gaskiya na yi mamaki sosai. Yaranki ko mijinki babu wanda ya neme ki kenan. Hakan na nufin ba sa buƙatar ki a rayuwarsu ko kuma ba su damu da ke ba. Hawaye Hajiya Asiya ta shiga zubarwa tana cewa a yarana suna suna sosai, ba za su iya juya min baya ba kuma. To gashi sun juya miki kuwa, tun da yau kusan kwanaki 10 babu wanda ya zo asibitin nan, kuma har gidan na je amma suka yi min rashin mutunci, suka ce ba sa son ki a rayuwarsu. Alhaji Mukutar ya faɗa cikin yanayin damuwa, don kuwa ya faɗa haka ne kawai don Hajiya Asiya ta ji haushi, kar ta ce za ta koma gidan mijin nata, don kuwa shi bai ma san ina ne gidan Hajiya Asiyan ba, kuma bai san waye mijin nata ba ma. Yanzu haka su Jabir za su yi, ban yi tunanin haka daga gare su ba, kuma ni ma insha Allahu zan fita a rayuwarsu kamar yadda ni ma suka fita a rayuwata. Hajiya Asiya ta yi maganar tare da goge hawayen fuskarta. Alhaji Mansur kuwa murmushi ya yi ganin cikin ƙanƙanin lokaci ya yi nasarar raba tsakanin Hajiya Asiya da mijinta da kuma yaranta. Yanzu shi kenan ya san dole shi za ta bi ya kai ta gidansa ya samu ya biya buƙatarsa da ita. Don a iya zaman da suka yi da ita ya fuskanci cewar Hajiya Asiya mace ce mai shegen son kuɗin tsiya. Don haka ya san da zarar yana sakar mata kuɗi to ba shi da wata damuwa. Hakan dai ya yi ta rarrashinta tare da cusa mata tsanar yaranta da kuma mijinta. Ɓangaren Inna Lare da Lado, tun ranar da Inna Lare ta dawo gida, yaranta da iyayenta suka ɗauki karan tsana suka ɗora mata domin sun ji labarin irin abin da ta aikata. Domin a cewar su kaf danginsu babu mazinaci, don haka suka cire ta daga cikinsu, wani ɗan ƙaramin ɗaki suka bata, wanda ake kiwon kaji a cikinsa. Kaji ne gaba ɗaya a cikin ɗakin don su kansu kajin ma ɗakin ya yi musu kaɗan. A haka amma Inna Lare take raɓawa take zama duk a takure. Gashi sun yi mata gargaɗin kar su sake su ga ƙafarta a waje, idan har ba su suka bata izinin fitowa ba. Ba a bata abinci sai kowa ya ci, ragowar da aka rage shi za a gefe mata a jikinta ya zube, kajin siyo kanta suna caccakarta suna cin abinci. Wata ran kuwa ba za su bata ba, haka za ta wuni da kwana ba ta ci abinci ba. Lado kuwa duk irin abin da ake yi wa mahaifiyarsa ko a jikinsa, don wani abin ma shi yake tsara yadda za a yi mata, kuma shi ne ya hana a dinga bata abinci, sai dai ragowar da aka ci aka rage, saboda a cewarsa wai ta haka za a hora ta idan wani ya neme ta da niyyar ya yi zina da ita ba za ta yarda ba. Yau kamar kullum Zaituna ‘yar ƙanwar Inna Larai Hafsatu ta ɗauki kwanon abincin da aka tarkata wa Inna Larai abincin aka ci aka rage ta nufi ɗakin kajin. Ke Zaituna tsaya! Lado wanda ya fito daga ɗakinsa ya dakatar da Zaituna daga shiga ɗaki. Juyowa ta tare da cewa na'am yaya. Karɓar kwanon abincin ya daga hannun Zaituna ya ƙarasa ɗakin kajin ta windo ya jefa wa Inna Larai abincin. Ai kuwa kaji suka yo kanta suna caccakarta suna cin abincin. Lado ya saki dariya tare da cewa kai, wannan abin yana saka ni nishaɗi sosai. Sai ya juya ya shige ɗakinsa don daman abin da ya fito da shi kenan. Zaituna kuwa hawaye ne suka shiga gangaro mata, tana matuƙar jin tausayin Inna Larai sosai kuma tana son ta taimaka mata, amma ba ta da halin da za ta yi hakan. Don kuwa ko ta ce za ta taimaka mata, Lado ba zai taɓa barin ta yi ƙoƙarin taimaka mata ba. Nan wata dabara ta faɗo mata ta yi murmushi, insha Allahu zan yi ƙoƙarin na taimaka miki ta wannan hanya. Ba zan bari ki wulaƙanta ba, ai ƙaddara tana kan kowa. Ta yi maganar a zuciyarta, daga nan ta juya ta koma ɗakinta. Inna Larai kuwa kuka take kamar ranta zai fita, takaici da baƙin ciki haɗe da nadama sun gama kashe ta. Yanzu da bata biyo wa ɗan Ladi ba, da tuni tana can gidanta babu wanda ya isa ya yi mata wannan wulaƙanci. A nan ta fara tunanin yadda za ta yi domin ta tseratar da kanta daga wannan hukubar da ake yi mata, amma ta rasa mafita, ta yi kuka har ta gode wa Allah.
Wajen ƙarfe 9 na dare, bayan kowa ya kwanta, Zaituna ta fito riƙe da kwanon abinci tana sanda a haka har ta isa ɗakin kajin. Ta shiga can ta hango Inna Lare ta takure a jikin bango. Ƙarasawa ta kusa da ita tare da kiran sunanta, "Inna." Da sauri Inna Lare ta ɗago tare da cewa, "Na'am Zaituna, ke ce?" "E, ni ce." Ta yi magana tare da zama kusa da ita, ta buɗe mata kwanon da ta zo da shi. Shinkafa da miya ce wacce ta ji kifi. "Gashi Inna, kici, kuma insha Allah kullum da daddare bayan kowa ya yi bacci zan dinga kawo miki abinci kina ci." Murmushi Inna Larai ta, hawaye suna bin kuncinta. Ta ce, "Na gode sosai yarinya ta. Kowa ya guje ni amma kuma ke baki guje ni ba. Na gode da kulawarki." "Ba komai Inna, ki yi sauri ki cinye abincin kar wani ya fito." Haka Inna Larai ta karɓi kwanon ta dinga zabga loma, daman wata iriyar baƙar yunwa take ji. Gaba ɗaya ta cinye abincin sannan ta miƙa wa Zaituna kwanon tare da cewa, "Na gode Zaituna." Ta fita daga ɗakin ta nufi nata ɗakin tana sanda har ta shige ta ja ƙofar ta kulle. Ta ajiye kwanon sannan ta koma kan gado ta kwanta tana jin wani irin daɗi a zuciyarta da ta samu ta taimakawa Inna Larai. To masu sauraro, ku kasance da ni a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Daren Aurena, wadda 'yar mutanen Zazzau ta wallafa. Awwal Asa kamar kullum ni nake karanta muku. Na gode.